اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المهدر ولتأتي بنجتات لنا بالزفر. رضي الله عن ختم التجاني أبو العباس ورضي الله عن خليفته ووارث السر وصاحب فائدة مولانا أبي إسحاق رضي الله عن مولانا وشيخنا ومربينا مولانا أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة ورضي الله عن خليفته وعن جميع أصحابه. أما بعد، ‘yan uwa masu girma wanda muke tare da su a wannan waje wadda aka zauna ba don komai ba sai don girmama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Allah ya mana ni'imomi da yawa, Allah ya mana ni'imomi da yawa, Allah ya mana ni'imomi bayyanannu, ya mana ni'imomi ɓoyayyu. Wanda ya mana bayyananniyar da babu ita, ɓoyayyar da babu ita, shine samuwar manzon Allah. Kuma Allah ya ga dama ya samu a cikin mutanen manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wanda za su iya zama ba dan komai ba sai dan annabi. A bisa rayuwar mu wannan anguwa ba mu taɓa shigowa cikin ta ba sai alkhairi. Bayan wata rana mun zo mun yi zikiri, yau gashi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka taɓa yi. To wannan abu ne na alkhairi wanda anguwan tana rubuce da wasu, su kuma ba abin da suka zo suka yi ba kenan. Ta rubuta wasu sun zo cikinta sun yi fajirci, wasu sun rubuta ta rubuta wasu sun zo cikinta sun yi fasikanci. Kowa da rubutun da ta mai da kallo da shaidar da take masa. Mu kuma shaidan da anguwan za ta mana shine mun zo mun ambaci Allah, yau kuma mun zo muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa ma kusan maulidin bayi da maudu'i. Babban yau maulidin mu za mu yi magana ne akan godiyan Allah, godewa Allah da ni'imar da ya mana. Kuma zan ƙara ƙarfafan mu ga baki ɗayan mu, kowa ya gode wa Allah da abin da ya masa. Malam Naziru ya ga mana Qur'ani ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode Allah sai ya ƙara muku. Kuma yadda kullum aka sani, kowa a halitta insanul kamil guda ɗaya ne, Annabi Muhammadu. Cikakken mutum guda ɗaya ne, Annabi Muhammadu. Mutum mai girma guda ɗaya ne, Annabi Muhammadu. Haka duk wanda ya ga an sa shi a zirin sai aka ɗau wani abu na manzon Allah aka bashi, to gode wa Allah da abin da aka bashi kuma ya amfani da abin da aka bashi. In aka baka karatun Alƙur'ani, karatun Ƙur'ani lamarin manzon Allah ne. In kaga kana cikin masu karanta Alƙur'ani, kar a gabatar da kai a filin maulidin manzon Allah a ce karanta Ƙur'ani ka ɓuya. A'a, kai Ƙur'ani ya ce wai liman alima summa la ya amalukum. Eh, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kuma manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamakum, mafi ficin ku shine wanda ya san alqur'ani ya sanar. To dan haka in aka zo aka baka aka ce karatun alqur'ani, irin banda Aliyu dai da Yahaya da Abakalla, ni ba na makaratun da yake burge ni kamar na Abakalla. A shi da yaro ne ƙarami aka ce ya karanta alqur'ani zai abin da cikin sa yanda ka san abu gadon bayansa Jibril yake. To don haka kowa aka ce abu abin da ka san layin ka ne, ka san ka iya, kowa ya saki jiki yayi, saboda muna gaban wanda ake wa yana kallon mu. Kowa kuma ya gode wa Allah abin da aka bashi, kowa ya yi ƙoƙari, kuma abin duk da ake yi ana yawan yi ne don kowa ya iya. In aka yi abu ka saurara ka jiya aka yi, gobe kai ma wata ran kai za ka yi. Kowa ya ɗauka wannan aikin nasa ne, ba aikin mutum ɗaya ba ne. Kowa ya riƙe abin da yake hannunsa, kowa ya kula da abin da aka bashi. Ɗariƙa ba kayan wasa ba ce, ɗariƙa ba kayan wargi ba ne, ɗariƙa ba waje ne kawai da za a yi abu na nishaɗi a wuce ba. Bautar Allah ce da kuma Allah baya ba kowa ya zaɓaɓɓen su, zalika fadlullahi yuti man yasha. Dan haka yaran nan su bar wasa ko su fita. Dan haka mu gode wa Allah akan wannan abin da ya mana kuma mu yi da gaske. Lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamari ne mai girma wanda a halitta ba ka samu mai girma irin manzon Allah ba. Wani mawaƙi da ya tuno kuma kusan zan yi baitutuka, yana baituka yana cewa mai girma yana Madina, girma tana Madina, mai girma ɗaya ne yana Madina, alfarma tana Madina, Mai alfarma ɗaya ne yana Madina, adalci yana Madina, mai adalcin ɗaya ne yana Madina, jin ƙai tana Madina, mai jin ƙan ɗaya ne yana Madina, afuwa tana Madina, mai afuwa ɗaya ne yana Madina, rahama tana Madina, mai rahama ɗaya ne yana Madina, kyauta tana Madina, mai kyautar ɗaya ce ɗaya ne yana Madina, tausayi yana Madina, mai tausayin ɗaya ne yana Madina, shi kaɗai ne insanul kamil. Ɗan adam cikakke sai manzon Allah. Duk abin da kake nema na Allah yana gun manzon Allah. Kuma a halitta ba a taɓa mutum irin annabi ba. Ba a taɓa yin ba, duniya ba taɓa ganin kamar shugaba ba. Duk abin da ka sani wani abu ne na sirrin Allah ya tattare a cikin manzon Allah. Kuma kaga shugaban da yake shugaba ne mai rayuwa ta bayi sai annabi Muhammadu. Shugaba ne mafi girman shugabanni, amma rayuwarsa irin ta bayi yake yi. Ba isa, ba ɗagawa, ba alfahari, ba takama, wannan sai annabi. Kuma ma halitta ba taɓa ganin mai tausayin manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin mai afuwan manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin mai jinƙan manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin rahama wanda gaba ɗaya sunansa ma rahama ne irin manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin mai girma irin manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin mutumin yake da asali da nasaba tsaftatacciya tacacciya irin manzon Allah ba, halitta ba taɓa ganin ƙasaitaccen annabi irin manzon Allah ba. Halitta tun daga Adamu har zuwa nab'atul ula ba a taɓa yin mai kwarjini da haiba da ƙarfi da kyau da nutsuwa da hankali da kyakkyawan magana da lallausan fuska da kyakkyawan jiki irin manzon Allah ba. A halitta kaf babu wanda yake da abin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In so ne babu wanda ya isa a so shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka so abu ne mai karewa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine za a so shi. Jiya ake son sa, tun shekaran jiya ana son sa, yau gashi ana son sa, gobe za a so sa, jibi ma za a so sa. Shine kaɗai wanda yake da koyaushe yana nan da'iman. Duk abin da ka riƙe ba annaba abu ne da ka riƙe zai ƙare. Kuma alhamdulillahi wannan lamari kamar yadda aka sani lamari ne da sai waɗanda Allah ya zaɓa yake ba, kamar yadda na faɗa. Mafifita da suka rigaya duka suna neman wannan abubuwan, Allah bai musu ba. Cikin jagorori kuma su da Allah ya musu an ga yadda suka yi. Annabawan Allah suna neman Allah ya sa su al'ummar manzon Allah su zo a sunan ɗakin su ba ma a annabawa ba. Jibril duk mukaminsa da martabarsa ya nemi Allah ya dawo da shi al'ummar manzon Allah, ba a yi masa ba. Annabi Musa ya nema, Annabi Isa ya nema, Annabi Ibrahim ya nema, da yawan annabawan Allah sun nemi a dawo da su su zama al'ummar manzon Allah saboda irin abin da aka ga Allah ya tara al'ummar nan. Abin da ya sa muka samu daraja, mun kasance ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Mun kasance ne al'umma masu hana mummuna, masu sa aiki kyakkyawa. Da haka wannan abin da ya ba mu daraja kenan. To da haka kowa ya ƙoƙari a layinsa ya riƙe. Wata rana kowa shine akan wannan abin da ake yi. In ka ga lamarin da ake yi, to wata rana zai zama mai yin babu shi, wataƙila kai ne a kai. To kai ƙoƙari ka tanadi abin da za a yi a wannan ɗariƙa. Abu ne mai girma, musamman ɗariƙa Maulana Shehu Tijjani, ɗariƙa ce da ɗariƙu babu irinta. Shehu Tijjani ba wanda ya san shi illa Muhammadu Rasulullahi. La ya arifu haƙiƙani gairu rabbi, in ji manzo Allah. Shehu Tijjani kuma ya ce la ya arifu ni illa Muhammadu Rasulullahi. Ismul kafiyun da zati ya kaɗaita da shi, wannan da yake banci ɗahal Mustafa da shiya. Shehu Tijjani ɗai ya san shi duk a cikin manyan waliyan ta'ala tun da ya duniya. Shehu Tijjani an tambaye shi, ya Sheikh, ma ma'ana qutbul maktum? Yace al maktum huwa al maqam la ya'rifu illa Allah hatta al mala'ikina wal anbiya illa rasulullah. Muqami ne da babu wanda ya san shi sai Allah, har annaba da mala'iku ba sani ba sai Muhammadu Rasulullahi. Dan haka Shehu Tijjani wali ne mai girma, kasaitacce, mai alfarma, wanda ya zama duk abinsa izini ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗariƙarsa kuma ɗariƙa ce da duk wanda ya gan shi a ciki waliyi ne. Duk wanda ya gan shi a ɗariƙar Shehu Tijjani waliyi ne. Ɗariƙa ce da aka ba mu amanar lazimin safe da yamma da wazifa da zikirin juma'a. Kaga Shehu Tijjani ɗariƙarsa ba ta wasa ba ce. Shi yasa kaga duk abubuwan da sharaɗi ne na addini ya ƙarfafa ɗariƙar Shehu Tijjani, in ta zo ƙara mai stamp take ta ajiye shi, har irin su na fulfuli. Haka Shehu Tijjani ya ce ma wanda ya magariba bai nafila ba sai ya yi salatul fati 100 maimakon wannan nafila da bai ba. Wanda ya isha bai shafa da wuturi ba sai ya yi istighfari, ya yi salatul fati 100, ya yi jawharatul kamal. Irin wannan abubuwa da yawa, wai ka gane dai wasu abubuwa ne mai girma. Shi yasa Maulana Shehu ya cewa dariqa mahadil fadl wa ridwani wa sista bis sunnati wal furqan, dariqa ce da aka yi mata hasashen ta da sunnan manzon Allah da alqur'ani.
Don haka ɗariƙa wata abu ce mai girma da kar a yi wasa a cikinta, kuma yana sa a ƙara gane girman manzon Allah. Kana kullum kana salati sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifna biha iya ta'alatan tu'arrifna biha iya salatan tu'arrifna biha iya. To kullum salatin yana ƙara sa maka san manzon Allah, yana ƙara kusanta ka da manzon Allah. Don haka lamari ne da ake yin shi da gaske, musamman abin da yake taimakon masoya baya salati. Kowane abin da kake so kana so ka samu kusanci da wannan abu, to ba abin da za ka so ya kai manzon Allah. Zala sallallahu alaihi wasallam shine wanda in ana son sa ba a gajiya da son sa, kullum ana baka labarin sa daɗi yake ma, kullum daɗi yake ma. Mafificin abin da mutane suke so su ne iyalansu, ko suna son iyalansu, in 'ya'yanka ne ma, in matanka ne, in ma menene dai, amma dai wata ran zaka ji duka ka gaji da su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine koyaushe ba a ji an gaji da shi. Ko abin da ka sani aka zo ana gaya maka akan manzon Allah, sai ka ji kana ƙara jin daɗi, kamar ana ƙara gaya maka wani sabon abin da baka taɓa ji ba, saboda kowane abu aridi ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne hakika. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, Allah ya irgo makamai abubuwa da yawa, irgo abubuwa, duk iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da dukiyanku da matanku da ƴaƴayenku da abubuwan nan dai da su ne jin daɗin rayuwa ga baki ɗaya guda bakwai. Allah ya ce to in kuka fifita sun in kuka fifita su akan san Allah da manzon Allah da jihadi saboda Allah, to ku yi saurare har al'amarin Allah ya zo muku. Duk wanda ya fifita san babarsa ko babansa akan san annabi, wannan bai samu soyayyar manzon Allah ba. Duk wanda ya fifita san ƴaƴansa akan soyayyar manzon Allah, wannan bai samu soyayyar manzon Allah ba. Duk wanda ya fifita san dukiyarsa akan soyayyar annabi, wannan bai samu soyayyar manzon Allah ba. Kaga in ka duba maulanmu, in ka duba Sayyidina Umar radiyallahu an, shi sabon manzon Allah ne mai mukami na biyu a cikin sahabbai, ya gaya manzon Allah sallam, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da ƴaƴana da dukiyata da komai na ban da raina, na fi son ka akan komai ban da raina. Amma manzon Allah ya ce masa, ya Umaru, ba kai imani ba, imanin ɗayan ku baya cika sai ya fi sona akan kansa da dukiyansa da 'ya'yansa da dukkan mutane gabaki ɗaya, har ran da yake cikin ƙirjin nasa. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, wallahi yanzu ina fi son ka, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ina son ka ya Rasulullahi fiye da komai da komai na, har ran da yake tsakanin kirjina. To da haka sai na Rasulullahi nan ya ce sai na Umar, al'ana al'ana, yanzu ne ka cika masoya Umaru. In dai sai na Umar ya rage wani abu ɗaya a cikin cikakken soyayya ga annabi, annabi ya ce mai bai cika ba, to ina ya mu? To don haka wajibi ne in za a so annabi, ana son annabi ne da gaske, ana son annabi ne ba da wasa ba, ana yi ne saboda lamari ne mai girma. Duk wanda ya gan shi a cikin wannan lamarin to zaɓin Allah ne. In Allah ya zaɓe ka abu, in baka gode masa ba sai ya kautar da kai, sai ya kawo wanda zai yi su gode. Don haka a ci gaba da yin lamari sosai, a kama lamarin manzon Allah. Lamari ne da baya karewa, lamari ne da bayi da farko, lamari ne da duk wanda ya gan shi a ciki kawai an tantance shi ne. Don haka ina ƙara kira ga 'yan uwa, a yi da gaske, a yi da gaske, a yi da gaske. Kowa ya ba da gudunmuwar da zai iya bayarwa a cikin wannan harka, a cikin wannan lamari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kana lillahi dama waqta sala wa ma kana li ghairillahi in qada wan fasada. Da su maulan mu Shehu Ibrahim wasa suka yi, da ba aikin suka yi ba, da abin ba zai zo ya same mu ba bare har mu ci gaba da yi. Don haka magabata duk ba wasa suke ba. Duk wannan wahalar da ake ga ana sha, ko kuma ana jin jiki, ko ana da zuwa ɗawainiya a je nesa, ko yanzu ga yanayin sanyi nan, kamar da kullum nake faɗa, duk weather da ta canja aiki take yi, mu ma aiki muke yi, kowa ya aikinsa. Don haka in damuna ne, damuna baiwar Allah ce, aiki take wa Allah. Mu ma bayan Allah ne, aiki muke wa Allah, kowa ya aikinsa. In aka yi ruwa ka fita ka tafi zikiri, aka yi ruwa ka fita ka tafi wajen maulidi. In yi ake ruwan ma ya zo kana kana yi, shi ma yana yi. Yanzu wai ne na sanyi, duk sanyin da ake ba zai hana mu zuwa maulidin manzon Allah ba. Sanyi ya fita ya aikin sa, mu fita mu yi aikin mu, kowa ya nasa. Ya riga ɗaya muke sa, da za mu iya sa 10 don mu je mu yi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zafi ake, zafi zai hana mu sa, za mu iya sa t-shirt daga mu singile da mu fita mai lamarin manzon Allah. Kowane abu yana da yadda yake, kuma kowane abu yana da tsarinsa. Don haka kar wani bawan Allah ya hana wani bawan Allah hidimar manzon Allah. Yawan Allah ya danganta da halittarsa ne, ya danganta da mutane ne, bare kuma mutane masu magana.
Duk magana mai magana ba zai iya hana mu ko ya tauye zukatan mu ko ya hana mu hidima a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In ka so ka ga dama ka ce mai kyau ne, in ka so ka ga dama ka ce ba mai kyau ba ne, in ka so ka ce ya cancanta, in ka so ka ce bai cancanta ba, in ka so ka ce akwai lada, in ka so ka ce ba lada, duk abin da zaka faɗa dai in ka yabe mu kai ka sani, in ka zage mu kai ka sani. Mu dai ba muna yi ne don wani ya ba mana ko don wani ya ga an yi daidai ba, muna yi ne don zatin Allah da soyayyar mu ga manzon Allah. To don haka kowa ya da gaske duk abubuwan da ake karanta wannan, kowa ya ƙoƙari ya ga ya iya. Kowa in an iya din sai a samu sauƙi a rinka yi, kuma kowa ya kansa yawa abin da kai ba shi wannan yi ba, to kowa da abin da za a bashi. Wa kullu man jada bi shay'in li mawlil muqtar ay karamatan li kayra fa innahu kaman wali. Kowa ana cewa wani kaza, wani kaza, wani kaza ne, saboda yin ma wani abu ne da zai zama ya ƙara nuna wa mutane girman annabi din, kuma kowa ya ba da gudunmuwansa a cikin sha'anin. Da haka sha'ani ne mai girma da wallahi tallahi abu ne Allah ya ba mu mai tsada mai girma. Kawai yarinta ce take sa ba mu kallon darajar abin da ake. Wannan abun da ko a kaulaha iya abin da za a yi kenan, a zauna karanta alkur'ani, a yabi manzon Allah, a yi tarihin manzon Allah, iya maulidin manzon Allah kenan. Ko a madinan annabi in za a irin wannan iya abin da za a yi kenan. To don haka kar mu duba kankantar shekarun mu, mu rena fadalar da Allah ya yi mana, mu gode wa Allah cikin abin da ya mana. Shi ka'idan Allah in ka gode ƙari zai yi, in ka gode ƙari zai yi, in ka kafirce shi kuma to azaba shi a tare take da kowa. To don haka mu gode cikin falar da Allah ya mana, in muka gode sai Allah ya ƙara mana. Wannan hidiman maulidi alhamdulillah daga fara yau muna na 18, saura mana kwana 12 a jerin watan da muka sa. Kuma yanzu haka in biyewa za mu yi mutane muna da yafi 50 a ƙasa ma wanda suke ta magana. Kuma insha Allah daga nan har Ramadana ko kowa ba zai je ba, mu albarkan manzo Allah za mu je za mu yi. In ka ga mun ɗauke sai ran da muka rasa wanda zai ci yana so a yi masa, mun ma maganan wasantin ko wani abu an wuce, saboda wannan hidiman shine rayuwar mu, shine aikin mu. In ba wannan lokaci ba ma yanzu ya wuce muna kwance ba ne ko muna wasu abubuwan da ba amfanar da rayuwar mu za su yi ba. Wannan bautun shi kuma zai bautu, in ka bautun ka bautar wa iyalanka alkhairi ne. Duk irin wannan abubuwan da aka samu albarkan tsayuwar magabata ne, da ba wasa suka yi da ba za a zo a riske mu in ma muna cikin da'irar da ba haka muke ba. Don haka kowa ya da gaske zai samu sakamako, kuma kowa zai ga alkhairin abu. An karɓo cewa daga Nana Amina, Allah ya ƙara mata yadda, yayin da ta ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ga abubuwa na ajaibu da yawa. Duk dabbobin da suke na Qurayshawa a wannan shekara sai da suka saku suna tafiya suna cewa humila bi rasulillahi wa rabbul ka'abati wa huwa imamud dunya wa siraju ahliha wa lam yabqa sari'un min muluki dunya illa asbaha manqusan wa barishu al mashriq ila al maghrib wa kadhalika al bihari wa yabshurun ba'du ba'du wa lahu fi kulli shahrin min shururiha نداء في الأرض ونداء في السماء أنا أبشروا فقد أنا أن هذا أبو القاسم ميمونا مباركا. وعن بعض العلماء عن آمنة رضي الله عنها أخبرت لما حملت من محمد صلى الله عليه وسلم كانت في ليل في شهر رجب رأت رجلا مليح الوجه طيب الريح وهو يقول مرحبا بك يا محمد. قلت له من أنت؟ قال أنا آدم أبو البشر. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا أمينة فقد حملت بسيد البشر. ولما كان شهر الثاني دخل علي رجلا وهو يقول السلام عليك يا قية الله. قلت له من أنت؟ قال أنا شيس. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا أمينتي فقد حملت بصاحب الشفاعة العظمى. Wannan annabawa ne suke zuwa wannan Amina bishara daga dukkan cikin watanni da zai ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma watan da aka yi ciki da Annabi din tun cikin na farkon wata Nana Amina ta rinka ganin ajaibu da yawa. Ta kai ta ga Annabi Adamu, ta ga Annabi Shisu, ta ga Annabi Idrisu, ta ga Annabi Nuhu, ta ga Annabi Hudu, ta ga Annabi Ibrahim, ta ga Annabi Ismail, ta ga Annabi Musa, ta ga Annabi Isa. Ya zo ce ka kusanta ka zo mana ya Rasulallah. Ya ce wane ne? Ya ce Isa dan Maryamu ne. Me ke tafi da kai? Ya ce ya Amina, ki bishara, ki farin ciki, kin ce za ki haifi annabin da zai zama rasulul mu'azzami, nabiyul mukarrami wa rasulul mu'azzami. Za ki haifi manzo mai girma, annabi abin girmama sallallahu alaihi wasallam. Ana Amina Allah ƙara mata yadda ta ce ta yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rajab ne, amma da ta cikin nan bata gane tana da ciki ba. Ma shukirtu bi anni hamaltu bihi, ba wani abin da yasa na gane ina da ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ga ba wani nauyi, ba kwaɗayi, ba wani timbi ko wani abu ne, duka makamantan abubuwan da mata suke in suka yi ciki. Ana Amina take da ciki da Annabi bata yi ba, saboda duk mata suna ɗaukan mani ne zuwa jini zuwa tsoka.
Har a busa masa rayi, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa yujma'u khalqahu fi batni ummi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla zalika, thumma yakunu mudghatan misla zalika, thumma yursalu ilayhi malaku wa yanfakhu fihi ruha wa ya'muru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Kowa haka yake zuwa duniya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ke ba irin kowa ba ne, ba kuma yadda mutane suke haka yake ba. To shi ya zo da cikakkiyar shiga ne da cikakken tsari, da haka duk yadda mutane suke tahowa shi annabi ba haka ya zo ba. Mahaifiyarsa ma yadda ta yi ciki shi bata ma gane ta yi ciki ba, sai ta ga bisharorin dabbobi tukuna ta ji maganganun su har ta gane annabawa suna zuwa gare ta. Nana Amina sai da ta kai wani mai zuwa ya zo mata kawai da abu ɗaya ta ce ta yi ta an kara bata ka'idar ta ba, sai wani mai zuwa ya zo mata ya ce kin san cewa kuwa kin yi ciki da shugaban mutane kuwa sallallahu alaihi wasallam? Ya bace bata ƙara ganin shi ba har sai da aihuwanta ya zo ya ce ki ce uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa samihi Muhammadan. Kina nema matsari daga Allah guda ɗaya sharrin duk wani mai hasada, in kika haife shi ki sa masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan suna ko mutum aka sa wa sunan to ya tsira, ko ranar lahira baya cikin wanda suke cikin wuta. Muna fata shi yasa Maulana Shehu Ibrahim shi duka ƴaƴansa ma Muhammadai ne, Abul Muhammadani. Eh, Muhammadai akwai Muhammadu Muhammadu ma a cikin ƴaƴan shi, Muhammadu Ahmadu Ahmadu suna da yawa, Muhammadu Maki, Muhammadu Laminu, Muhammadu Ashir, Muhammadu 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 da yawa. Muhammadu wajen 47 shi yake da shi a cikin ƴaƴan 75. Mata kuma daga iyalan manzan Allah sai ƴaƴan manzan Allah, duk wannan su ne ƴaƴan Shehu Ibrahim saboda sansa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kar mutane su rinka haihuwa suna rasa sunan da za su sa ƴaƴansu. Ka ji wani sunan kamar Tonton, wani kamar Milkos, wani ka ji wani sunan dai kamar wani irin abu dai. Shi kansa wanda ya sa sunan dai da aka da shi wala bai san ma'anan sunan ba. Kaga malamai ana ba da labari cewa wani yana kallon sai tala, sai mata ta ji ana dan talla ana wasariq wasariqatu kaza kaza da haka sai aka haifi ya mace, ta ce a lambaran kawai ita sunan yarta sariqatu. Shi kuma baba bai makaranta sosai ba, bai san ma'anan ba. Haka yi da je filin suna sai aka tambaya me sunan yarinya, ce sariqatu. Sai aka shiga mitin da malamai, ya san me sariqatu kuwa? Ya ce a mamar yarinya ne ta ce tana so a sa. Ce to ma'anan sariqatu abin da ake nufi barauniya. Eh, a'a, take aka janye sunan nan aka sa mata suna mai albarka. Da haka kan mutane su rinka sawa suna ‘ya'yansu wani sunan da bai da ma'ana. Allah yana da sunaye 99. Za ka yi sa Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulaziz, Abdul Jabbar, Abdulkarim, Abdulra'uf, Abdulkhabir. Sunayen Allah suna da yawa. Sunan manzan Allah wajen 220 da wani abu. Ga sunan Muhammadu, Ahmadu, Hamidu, Ahidun, Wahidun, Hashirun, Ɗayibun, Aƙiwun, Ɗaye, Nurun, Yasin, Mudassirun, Mudahhir, Janani, Ruhul Qudus, Ruhul Haqi, Fasihul Lisani. Ga sunan sunayen manzan Allah nan suna da yawa. Ga sunan annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 nan duka dai a ciki duk ko ayanka nawa ne akwai sunan da aka sa. Ga sunan salihan bayi irin Maulana Shehu Ahmad Tijani, ga Maulana Shehu Ibrahim, ga Shehu Muhammadu Gibrima, Shehu Atiku, Shehu Malam Tijani, irin su Maulana Shehu Ali Harazim, ga irin Shehu Abul Fatai, Shehu Dair. Ga sunan bayin Allah nan da yawa nan salihai. Ga sunan sabon manzan Allah, ga Abubakar Siddiqu, ga Umar Faruku, ga Usman Zunnurain, ga Aliyu bin Abi Talib karamallahu ruhu al-kalmun wajhahu. Ga sabon manzan Allah na ashirin mubashir na bil janna na Abdurrahman, Talha, Zubairu. Ga sunan sunayen sabon manzan Allah da yawa. Ga sunan sa Adamu, su waye, duk sunaye ne masu kyau. Ai ka zo ka ji ana sa wani yaro dan dama dama masu sultan ne, tunda suna ne mai ma'ana a larabci. Amma wani sunan ko wani kaji su des, wani ma su des ma an san liman maka wani sunan da wanda kajin ya sa bai san ma me zai sa bare ma bai san ma'anar sunan ba. To amma wannan duk fa mutane su sai an haife su ake samun suna. Amma manzo Allah yana ciki aka ce in kika haife shi ki sa masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana Amina wannan mutum ya bace bata ƙara ganin shi ba har sai da aihuwar ta zo daga baya. Ana Amina duk daga cikin watannin ta yi ciki da manzo Allah tana ganin bisharori. A wata na farko aka kare katangan Kisra, duniya ta cika da bishara. Ana Amina ta ce har na rasa wata ta mutu, ƙoramar ta kafe, kamban Kisra ya faɗi, bakin cikinsa ya ta ƙaruwa. Ya kira malamansa da bokayensa ya gaya masa cewa za a haifi ɗan Adnanu da aka yi ta misalinsa a Taura da Injila da Zabura da Alƙur'ani, annabin da za a sauka Alƙur'ani. Kaga Qur'ani ya gaya mana cewa Yahudawa sun san manzo Allah, ya arifuna hum kama ya arifuna abna'uhum, sun san manzo Allah fiye da yadda suka san ƴaƴayensu. Eh, Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hasada ce ta sa suka ƙi bin manzon Allah. Duk wanda kaga ana maulidin manzon Allah bai zo ba, shi ma yana koyi da Yahudu ne. Hasada ne. Me yasa za a zo a yi lamarin manzon Allah? Me yasa za a zauna a yi wa Annabi kaza? Eh, ai abin da ka Yahudawa da Annabi a cikin su ya zo da sun bi shi. Eh, amma tunda ba a cikin su ya zo ba, a cikin wata kabila ce kafin Annabi ya zo, Laraba ce, ba Laraba ba komai ba ne su. Yasa manzo Allah ya ce ahabbul arabi salasan wal qur'anu arabiyyun wa ana arabiyyun wa kalamu ahli jannati arabiyyun. Ina son larabci dan haka ne, dan Qur'ani ba larabe ne, ni ba larabe ne, yaren yan aljanna larabci ne. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba da labari cewa shine zai zo ya zama annabin ƙarshen zamani. Nana Amina ta ce daga cikin watannin da ta yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Annabi ya cika wata 9, tun Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Aka yi annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 12 ga wata. 1 ga wata Nana Amina ta cika da farin ciki. 2 ga wata ta ji an gaya mata bishi na Bilal muna. 3 ga wata Nana Amina ta ga ana gaya mata cewa kila laha za ki haifi wanda zai tsaya akan godiyar mu tamdu da shukuru. Nana Amina har ta kai da ta kai ranar 12 ga wata, ranar da za ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina ta ji annal hamla yuridu nuzula, wannan ciki nata yana so ya zo da dalki wala na da zai zo ba da wahala ba, wannan ciki nata zai sauka kenan. Nana Amina ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba kamar yadda ake haifan kowa ba. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne ta inda kowa ba nan ya zo ba. Nana Amina malamai suna faɗa cewa kawai cewa ta yi kaman cibiyanta ne ya buɗe, kawai sai ta ga manzo Allah. Fa akaza hannifasu fa wa'ata lahu sallallahu alaihi wasallam. Kawai da ta ga alamun biki abu, kawai sai ta ga ta haifi manzon Allah. Ita kanta ba san ta haifi Annabi, kuma an haifi Annabi ne maghfulan, ya zo ne dahiran madahiran madahiran sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo duniya da shayi da yankakken cibiya da tozali a idansa da kaya a jikinsa. Ya sujjada yana ɗagawa yana cewa ashhadu an la ilaha illallah anni rasulullah. Yanzu Allah ya adda haka aka haife shi. Wani ba annabi aka haifa haka ko baban waye aka haifa haka a halitta ga baki ɗaya, to ba ai aihuwa irin na manzo Allah ba. Na ta ce ta kasance ita kadai kanan fi darin fardan. Lokacin da za ta haifi manzo Allah sai ta ga wani tsuntsu kan masa fu'adha fa azafa awrauha, sai zo shafi zuciyarta, tsoron ta ya kare. Sai ta ga aka mata wani abin sha a hannunta, aka mata wani abin sha, sai ta ga wasu mata tsayin su kamar bishiyoyin dibino. Ta tambaye su ina kuka sanni? A fi riwayatin ana Asiya imratu Fir'auna Maryam ibn Rana wa ha'ula'i hurul ini. Summa ra'at dibajan abyad bain samai wal ardi. Sannan na Amin ta ga wani kyalle an sake shi tsakanin sammai da ƙasai. Sai ta ga wasu mala'iku a hannunsu akwai wani buta na azurfa, tun kasan kamar matasa kenan. Sai ta ga wasu tsuntsaye sun tunkaro ɗakin ta, zumburutun bakin su na yaƙutu ne, na zumuruzu ne, fukafukin su na yaƙutu ne. Sai ta ga tutoci wala az masharikil ardi wa magariba, sai ta ga mafaɗar rana da hudar rana. Wa salasata alamin mansubatin, tutoci guda uku aka fi alamin bil mashariqi ɗaya a mafada, ɗaya alamin bil magharibi, ɗaya a mahuda, wa alaman ala zahar ka'abati, ɗaya akan Kaba. Fa akhadha an nifasu, sai bikin te don fa wada lahu sallallahu alaihi wasallam. Sai daga ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wafan alal aqdami kuntu azim wal ablag wal anas. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك عين الحق التي تجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك صبوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك مرتبة الجامعة الأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتي لبديل إيجاد براءة الاستيلاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك من خاتمية براءة المكتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا حجاب العزة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
أنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا الرات والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا جمال الوقت الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك
السلام عليك يا من هو الرأة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني سنن الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا أول بار التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من تجلى بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا صاحب المئراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا محمد عبد الله عبد الزاق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا مخرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله والأشباه. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك أيها الدرة البيداء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا والد وما ولد.
صلى الله عليك
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. A kafin a cika da addu'a, wannan waje ne da aka tashi a tsaya saboda girma ga annabi. Waje ne da muke tare da manzon Allah. Allah, muna tawassuli da annabi, muna kamun kafa da manzon Allah. Wannan gida Allah ka karisa shi, Allah ka kammala shi. Duk abin da ya rage a wannan gida, Allah saboda alfarman manzon Allah ka karisa shi. Duka wanda suka fara gini wasu karisa ba, Allah ka karisa musu. Wanda ba su da shi Allah ya ba su. Wanda ba su da mali Allah ya lamunce musu. Masu fili Allah ya gina musu. Wannan gida alfarman manzon Allah, Allah ya gina shi, Allah ya karasa shi, Allah ya raya masa manzon Allah a cikin shi. Kowa Allah ya biya masa bukatunsa. Ina tawassuli da manzon Allah, sai Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim da sirrin Qur'ani da sirrin diwani, iyalan gidan annabi, sabon manzon Allah. Allah ka narza Najeriya lafiya. Da inda ake fitin Allah ka ɗauke mana da muke zan lafiya. Allah ƙara mana lafiya, Allah ƙara mana haske da baiwa da ɗaukaka da cikin zukatan mu manzon Allah. Kowa da bukatarsa da abin da yake nan wajen Allah. Muna tawassuli da manzon Allah, Allah lamunce mana, Allah lamunce mana ziyara annabi, lamunce mana ziyara Shehu Tijjani, lamunce mana ziyara Shehu Ibrahim, Allah lamunce mana ababen hawa, ya lamunce mana muhalla, ya lamunce mana dafa, ya lamunce mana wata masu albarka, ya lamunce mana masu albarka. Da ake ba su bashi Allah biya musu, masu jaraba Allah ba su nasara, ɗan kasuwa Allah musu buɗe, masu aikin hannu Allah sa albarka cikin kowa, Allah ya karfafe shi, kowa Allah ya biya masa bukatansa, kowa Allah ya shiga harkokinsa. Wanda suke ta hidiman kai kaya da wayarin da waya waya, Allah ya taimake su, biya musu bukatunsu, Allah saka musu da alheri. Da wanda suke zuwa su ma Allah ya saka kowa da alheri. Kowa dai duk abin da ya kansa yi ba, ko an gode ma ko ba a gode ma ba, in kai wa manzo Allah kanka kai wa. Haka kowa Allah ya saka masa alheri. Masu taimaka mana Allah ya taimaka musu, masu mana addu'a Allah ya saka musu. Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya kiyaye mana shi. Iyayen mu Allah ya saka musu alheri, wanda suka mutu cikin su Allah ya fi musu, Allah ya sa samu ga su lafiya. Shehunan mu Allah ya ƙara masa lafiya. Shehunan Abu Abdullah Allah ya jaddada masa lafiya, Allah ya jaddada masa lafiya. Khalifa Shehu manzo Allah ya ƙara masa lafiya. Da dukkan shehunan mu da ba su lafiya Allah ba su lafiya. Fatiha da salatul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. تحفظنا وإيا لنا وكافة المسلمين الشرك غيره. سبحانك ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله.